بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 126. Bayanai da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi game da musuluntar waɗannan matsafa wadda a baya suke ƙarƙashin Fir'auna. Ƙalu amanna bi rabbil alamin, suka ce mun yi imani da Allah Ubangijin talikai, Rabbi Musa wa Harun. Suka ce mun yi imani da Ubangijin Annabi Musa da Annabi Harun. Kaga imani ya samu. Ƙala Fir'aunu, sai Fir'aunu ya ce, amantum bihi qabla an azana lakum? Kwa ba da gaskiya da shi, kwa yi imani da Annabi Musa kafin na ba ku izini? Inna hadha la makrun makartumuhu fil Madinati litukhriju minha ahlaha. Yace to wannan wata shiryayya ce, makirci ne aka shirya a cikin Misira domin ku fidda mutanen garin daga cikin garinsu, ku mamaye su, ku mulke su. Fasaufa ta'lamun, ya ce to za ku ɗanɗana kuɗarku. La'uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, ya ce zan yayyanke hannayenku da ƙafafunku a saɓe. Thumma la'usallibannakum ajma'in, sannan in tsire ku baki ɗayanku. Qalu inna ila rabbina munqalibun, suka ce ai mu masu komawa ne zuwa ga Ubangijinmu. A wani waje qalu la dayr, suka ce mishi ba matsala. A Suratu Taha, lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayyinati, suka ce ba za mu taɓa fifita ka, mu saurare ka, mu aiwatar da wani umurninka ala ma ja'ana min albayyinati, kan abin da ya zo mana na hujjoji bayyanannu daga Ubangijinmu ba. Lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayyinati wallazi fatarana, ba za mu taɓa fifita maka, ba za mu taɓa fifita ka ba, mu saurara maka, mu aiwatar da wani abin da za ka umurce mu da shi akan abin da Ubangijinmu ya bayar a zo mana da shi na ayoyi, kuma ba za mu fifita shi akan Ubangijinmu ba. Faƙaɗi ma an taƙa, suka ce ka zartas da duk abin da za ka zartas. To dama na daga cikin sunnar Allah a game da rayuwa, duk kuma wadda ya yi imani to akwai ƙalubale kuma na jarrabawa. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Allah ya ce mutane suna jin za mu bar su kara zube, Idan sun ce sun yi imani, ko don sun yi imani, wa hum la yuftanun, Allah ce ba za a jarabce su ba. Allah ya ce ka ce ka yi imani, ka miƙa wuya, to akwai jarrabawa. Domin duk lokacin da mutum ya amsa suna na imani, to za a jarabce shi domin tantance wannan imanin na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne. Walaƙadi fatanna alladhina min qablihim. Allah ce mun jarrabi al'ummomin da suka zo kafin su ba. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Don Allah ya bayyanar da masu imanin gaskiya, ya bayyanar da masu imanin ƙarya. To akwai jarrabawa. Sannan shi imani shine babbar mahaɗa da yake ƙulla alaƙa tsakanin bawa da Allah. Idan mutum ya yi imani, imaninsa kuma ya zama na gaskiya ne, to wannan imani shine ɗan ba na alaƙar bawa da Allah. In mutum bai yi imani ba, to dama Allah ba ruwansa da shi. Shi yasa wurare da yawa a cikin Alkur'ani sai ka ji ana wallahu la yuhibbul kafirin. Allah ya ce ba ana son kafirai. To amma daga lokacin da mutum ya yi imani da Allah, to alaƙa kuma ta kullu tsakanin shi da Allah, to Allah ya zama majibancinsa. To a lokacin Allah yakan shiga mishi komai na hidimar rayuwarsa. Shi yasa inda bayi sun fahimci kima da matsayin imani, to ba wani abu da za su gabatar akan imaninsu. Ko abubuwan da suke faruwa akan al'ummominmu, shi fa Allah ya lamunce wa masu imani ne shiga cikin al'amarinsu. Wato duk inda ka ji Allah ya ce zai ba da gudumawa, zai ba da tallafi, zai kawo ɗauki, to bai cewa zai kawo ɗauki wa musulmai, cewa yake zai kawo ɗauki ma waɗanda suka yi imani. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu. Allah ya ce lallai za mu taimaki manzanninmu wallazina amanu da waɗanda suka yi imani fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad. Allah ce da ran da shaidu za su tsaya ba da shaida a gaban Allah, ba ranar alkiyama ba. Allah ce wallahi zan taimaki masu imani a nan duniya, zan taimake su a lahira. To ka bi Alkur'ani duka, duk inda ka ji Allah ya ce zai taimaki wani, ba cewa yake zan taimaki musulmai ba. Musulmi da zai je kwankwaɗi giyansa, ina ruwan Allah da shi? Musulmi da zai tare ɗan uwansa ya yi kidnapping ɗinsa, ya karɓi dukiyansa ko ya kashe shi. Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Allah ya ce wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata. Allah ce ba zai taɓa yiwuwa mumini ya kashe ɗan uwansa mumini ba. Allah ce sai dai in a kuskure ne, amma da gangan ya kashe ɗan uwansa, Allah ce kai ba zai yi mumini ya haka ba. Jama'a kuna fahimta? Walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinat.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Allah ya ce walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim. Allah ya ce hakika mun aika manzanni da yawa kafin ka zo kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ila qaumihim, zuwa ga mutanensu. Faja'uhum bil bayyinat, manzannin suka zo wa al'ummominsu da hujjoji bayyanannu, amma sai suka tashi suka yaƙi manzannin. Fantaqamna min alladhina ajramu. Allah ya ce mu kuma sai muka azabtar da waɗannan mujrimai waɗanda suka yaƙi annabawansu. Allah sai ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce hakki ne akan mu mu taimaki mu'minai. Jama'a kuna ji?
Zina wannan, Annabi ya ce mutum ba zai yi zina ba sai an kwaɓe rigan imani a wuyarsa. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun. Lokacin da mutum zai rufe ƙofa da karuwa ko wacce zai yi zina da ita, ba zai isa zuwa ga aikata abin ba. Yadda ake cire riga, sai an cire imaninsa an ajiye shi a gefe. Wala yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Annabi ya ce ɓarawo bai sata kuma da rigar imani a jikinsa, sai an kwaɓe ta. Kenan kaga ana magana ne za a taimaki waɗanda suka yi imani, suka kiyaye imaninsu. Thumma nunajji rusulana.
ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Thumma nunajji rusulana wallazina amanu. Allah ya ce sannan za mu tseratas da manzanninmu da waɗanda suka yi imani. Nan ma sai ya ce kazalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Allah ce hakki ne akan mu mu tseratas da mu'minai. Kun ji duk maganar mu'minai ake yi? Maganar mu'minai ake yi. Saboda haka idan kun ce za ku zauna cikin sabon Allah, ba ruwan Allah da abin da zai same ku. Ina jin Suratul Nisa'i ne ce walan yaj'alallahu lil kafirina, nan ma sai ce alal mu'minina sabila.
المؤمنين
Allah ya ce walan yaj'alallahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah ya ce Allah ba zai taɓa ba da dama makafirai akan mu'minai ba, ba ce akan musulmai ba. In kuma kuna aiki irin nasu shikenan. Wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'd. Kai musulmi ne, kace kai musulmi ne, giyar da suke tare da kai suke kwankwaɗe ta, duk abin da suke tare da kai, harkan cacan su tare da kai, satan dukiyar al'umma tare da kai, to kuma a taimake ka akan su akan me? Kazalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Allah ce hakki ne akan mu. Imani shi ke kulla alaka tsakanin bawa da Allah. Ko farmaki aka kawo maka a wani gu, Allah ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu.
يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah na karɓan fada ma waɗanda suka yi imani. Lokacin da za a far muku, Allah ya ce yudafi'u anil ladina amanu, Allah sai ya zo ya tare ma waɗanda suka yi imani. Ai kun ji yadda aka yi lokacin da aka yi yaƙin Uhudu. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kusan mutum 70 aka kashe a rana. Sayyidina Hamza a ranar shi ma yin shahada. A wannan rana ta Uhudu sai da aka yi rauni wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun hau dutse da sahabbansa, ga Abubakar, ga Umar, ga sunan duka suna tare. Kafirai sai suka fito filin Uhudu bayan sun karkashe waɗannan sahabbai, suna fareti, suna u'ulu Hubal lanal Uzza wala Uzza lakum. Girma ya tabbata ga gunki Hubal. Suna cewa musulmai lanal Uzza wala Uzza lakum, muna da Lata da Uzza, ku ba ku da Lata da Uzza. Annabi sai ya ce masahabbansa ala tujibuhum, ba za ku ne da martani ma wannan maganan ba? Umar ya ce ma za na kula ya Rasulullah, manzala me za mu ce? Ya ce Allahu maulana wala maula lakum, zalika bi anna Allaha maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum.
وأن الكافرين لا مولى لهم.
Zalika bi anna Allaha maula allazina amanu, Allah shine gatan masu imani, wa annal kafirina la maula lahum, Allah ce kafirai ba su da gata. To ana magana ne akan imani. Imani yana karuwa, imani yana rabuwa. Ka yi ƙoƙari wajen aikata ayyukan alkhairi. Aikin alkhairi na haɓakar da imani, saɓon Allah na rage imani. Allah na alaƙa da kai ne wajen shiga lamarinka yadda ka tsaya akan imani. Amma duk maganan da za ka yi kana musulmi za ka yi ƙarya. Har yau ba aminci akan duk wadda za ka yi wa aiki za ka cuce shi. Wataƙil in ka faki wani ya kau da kai akan abinsa, za ka sa hannu ka ɗauka.
Duk wata alfasha da batsa tare da kai za a yi. Wani yana cikin harkan shaye-shaye, wani yana cikin ƙungiyoyin tsafe-tsafe, kuma ka ce kana so Allah ya taimake ka? To ana magana akan imani. Imani, wadda ya tsaya akan imani, wadda ya tsaya akan imani. Ai Allah ya ma siffanta mu'minai ne. Yace qad aflahal mu'minun.
المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Allah ya ce qad aflahal mu'minun. Allah ya ce mu'minai sun rabauta, mu'minai sun ji daɗin su. Kamar wani ne ya ce Allah su waye mu'minai? Ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke da kushu'i a cikin sallolinsu. Daga lokacin da ya kabbarta kabbaran harama, to ba abin da yake ransa sai tadabburin abin da yake cikin sallah. Amma wanda zai yi sallah, wani fa shi zai yi sallan da kansa ya sallame, inda za a ce mishi bayan Fatiha wace sura ka karanta, shi ma bai san suran da ya karanta. Zai bi liman sallah, liman din yayi karatu a fili, inda za a ce mishi wace sura liman ya karanta, shi ma bai san wace sura liman ya karanta. To wani da kansa zai yi sallah, amma inda za a ce sallar azhar da ka sallamin nan bayan Fatiha wace sura ka karanta, shi ma bai sani ba.
Allahu akbar.
Allah ce to mu'minai allazina hum fi salatihim khashi'un. Wani kuma yana cikin masallacin yana tsaye a sahu, yana haɗa ido da wanda suke zuwa ta windo.
Na'am. Allahu akbar.
Allah ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, sune suke kauda kai daga shiririta da shirme da hayaniya. Duk abin da laysa lahu da'awatun fid dunya wala fil akhirah, don me zaka je kana bata lokacin ka akan sa? Don me zaka je kana bata lokacin sa? Wallazina hum lizzakati fa'ilun, su ne suke ba da zakkan dukiyoyinsu, suke tsarkake rayukansu. Duk abin da zai zama tsarkaka gare su suna kansa, duk abin da zai gurɓata musu zukatansu suna nisantarsa. Wallazina hum li furujihim hafizun, Allah ce kuma suna tsare farjojinsu daga zina. Haka Allah ya ta jerowa. To Allah ya samu dace. To za mu tashi a farkon aya ta 127. To Allah ya mana jagora. Na'am.
وقال الملأ من
Ni me yasa yake karan nan ne?
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه في الأرض ويذرك وآلهتك؟
Ku bar shi, ku bar shi. Na'am.
قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا
Malaman tafsirin Alkur'ani sun yi saɓani, shin wannan alkawari da Fir'auna ya yi na yanke hannayensu da ƙafafunsu da tsire su a jikin kutattaren dabino ya aiwatar ko bai aiwatar ba? Waɗansu malamai suka ce ya aiwatar. Shi yasa su ma suka ce rabbana afrik alaina sabran wa tawaffana muslimin. Allah ka saukar mana da haƙuri mu jure yadda ba za mu koma ruwa ba. Allah ka karɓi rayukanmu muna musulmi. Waɗansu suka ce haka Fir'auna yana kallo Annabi Musa ya wuce suka tafi tare da bokayen nan. Saɓani malamai suka yi. Wannan sai mun je filin alkiyama za mu gane ya musu ko bai musu. Likulli naba'in mustaqar. Duk waɗannan labaru da kake gani, idan ka dage ka tsaya akan imani da ayyukan alkhairi, waɗannan bayanan zaka je ka zauna da Annabi Musa yi maka labarin da kansa. Wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim.
فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن
Allah ya ce abokai sun yi kyau. Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula, duk wanda yayi da'a wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, to yana tare da waɗanda Allah yayi ni'ima akan sunan, minan nabiyina, annabawa, wa siddiqin, da siddiqai, wa shuhada, da shahidai, wa salihin, da salihai, wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ce abokai sun yi kyau. Duk abin da kake ji a cikin Alkur'ani nan, su Annabi Yusuf, za ka je ka ziyarce shi ya baka labarin da kansa dalla-dalla. Abin da ake buƙata imani da aiki mai kyau. Karka yadda wannan rayuwar ta yaudarar da kai, kar ka yadda, kar ka yadda. Idan kana so ka gane zurfin ruwan, ka kalli babanka, tun kan ya auri mahaifiyarka yake faɗi tashin rayuwar nan. So kar ka yadda, kar ka yadda ka yi watsi da addininka da lahirarka, ka yi ta wannan buga jiki da ɗanyen kara. Addininka ya zama maka lamba ɗaya. In ma duniyar bata samu ba, ka je ka walwala a lahira. Allah ya samu dace. Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, Allah ce sai manyan mutane na Fir'auna, su Hamana da dukkan wannan gungun, sai suka ce wa Fir'auna: atadharu Musa wa qaumahu? Yanzu yalla haka zaka zura ido wa Musa da mutanensa, li yufsidu fil ardi, su yi barna a bayan ƙasa? Suna daga cikin waɗanda suka zuga Fir'auna, domin Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya je ya ci gaba da da'awarsa, yana karantar da mutane. Wallahi sai suka zo suka samu Fir'auna. Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, waɗannan manyan mutane na Fir'auna sai suka same shi suka ce mishi: atadharu Musa wa qaumahu? Suka ce, yalla yanzu haka zaka zura ido wa Musa da mutanensa, li yufsidu fil ardi, domin su yi barna a bayan ƙasa? Ma'ana haka zaka zura musu ido su yi abin da suka ga dama a Misira? Wa yadharaka wa aliyatak, ya fita harkanka, ba ruwansa da kai, ba ruwansa da abubuwan bautanka, ya ƙi ya bi ka, ya ƙi ya saurare ka, ya ƙi ya bauta ma abin bautanka. Yalla yanzu haka zaka zura ido? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqi. Idan Allah na nufin shugaba da alkhairi, sai ya sanya mishi advisor mai gaskiya da amana. In nasiya zakara, idan shugaban ya manta wani abu, sai ya tunasar da shi. Ce mishi, ranka ya daɗe, mutanen waje kaza ga halin da suke ciki, ya kamata a taimake su, ba su da ruwan sha. Waje kaza kuma dama mun yi musu alkawari cewa da mu samar musu da ruwa. Wa in zakara a ana, in kuma shugaban ya tuna, to sai ya taimake shi. Wa idza arada Allahu bil amiri ghayra dhalik, annabi ya ce idan Allah na nufin shugaba da sunkuyan haka, ja'ala lahu wazira su'in, sai a sa mishi miyagun makusanta. In nasiya lam yudhakkirhu, idan ya manta ba za su tunasar da shi ba. Wa in zakara lam yu'inhu, in kuma ya tuna, to shi kuma ba zai taimake shi akai. Tallaɓai mutane ba a iya musu. Waɗansu fa an ƙi a musu aiki ne wai saboda lokacin da shi shugaban ya zo wucewa a anguwan an mai ihu. To dottawa da su mishi ihu ne? Ba yara ba ne? Ihun kuma ba su suke koya ma yaran ihun ba? Ka taɓa ganin wani matashi ya je yana manna faston ubansa? Fastocinsu suke mannawa. Duk lalacewan yaran nan da hannunsu a ciki. Mutum zai fita kamfen shi kaɗai, motan matasa guda biyar, 10, duka matasa ne in 17, 20, 25. Wannan yana nufin yaran nan su je su yi karatu? Yana nufin su je su yi sana'a? Babu. Saboda haka aikinsu gadin poster. In an yi allo billboard, a sa su su je su yi gadi saboda kar wani ya taba. Akwai wani mai manufa a cikin al'ummarsa da zai ɗauki matashi saurayi ya ce ya je ya yi gadi kar a taɓa allon poster?
Babu. Babu. Duk waɗannan abubuwan da yara suke na daba da sara suka da sauransu, waɗannan 'yan siyasa sun ba da kaso 70 na gudumawa a ciki. Idan aka tashi za a ma yaro wani abu na alkhairi, sai a ɗauki roba-roba a bashi. Zai je a caɓa da shi ne ya samu abun kansa? Haka ne. Za a sayi waya a bashi saboda ya musu harkan social media, ya zagi wadda yake so ya zaga domin ya ba su kariya. Duk wadda yake da manufa a game da al'ummarsa ba zai yadda ya zama sanadiyar lalacewar matasa ba. Domin kowace al'umma tana nasara ne da matasanta. Dattawa kan sai dai su ba da shawara. To sai suka zo suka zuga shi. Kala, sai ya ce, sanukattilu abna'ahum. Sai Fir'auna ya ce, to shikenan, za mu kakkashe 'ya'yansu maza. Wa nastahayi nisa'ahum, mu bar musu mata da rai. Wa inna fawqahum qahirun. Ai mun fi ƙarfin su ta ko ta ina. Ya zugu ko bai zugu ba? Ya zugu. To ku cire guda ɗayan nan mana kawai. Na'am.
قال موسى لقومه استعينوا بالله، إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, mastukhlifa khalifatun illa lahu bitanatan. Annabi ya ce ba wani khalifa da za a sa a bayan ƙasa, ba wani shugaba da za a ba shi wata kujera a bayan ƙasa, illa lahu bitanatan, face yana da makusanta kala biyu. Bitanatun ta'amuruhu bil khairi wa tahudduhu alaihi. Akwai waɗanda suke umurtansa da alkhairi kuma suke zaburar da shi, su kwaɗaitar da shi akan alkhairi. Wa bitanatun ta'amuruhu bi sharri wa tahudduhu alaihi. To akwai waɗanda kuma suke umurtansa da sharri, suke kuma zaburar da shi, su kwaɗaitar da shi akan sharri. Wal ma'sum man asama Allah. Annabi ya ce wanda ya tsira kawai sai wanda Allah ya kawo shi ɗauki. To yanzu galibi shugaba ne zai zauna, in ya faɗi abin da ya faɗa ko ya ɗauki matsayar da ya ɗauka a cikin cabinet ɗin, in ya fahimci akwai wadda ba haka yake so ba ma, to zai sauka a kujerarsa. Saboda haka shi duk abin da ya faɗa ko yake so kawai kowa ya bi haka. To ya da a yi gwamnati ta ɗore? Dole sai an samu wadda zai shige ce, "Your Excellency, abun nan akwai kuskure a ciki. Gashi, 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 gashi." To gwamnati za ta yi kyau. Amma in ya ce duk abin da ya faɗa dole kowa ya bi, to suna gani zai faɗa rami, haka kowa zai ja baki ya shi. Haka kowa zai ja baki ya shi. Kala sanukattilu abna'ahum. To Fir'auna sai ya ɗauki shawararsu, ya ce za mu karkashe 'ya'ya maza na Banu Isra'il, wa nastahayi nisa'ahum, mu bar musu matan da rai, ɗawainiyansu kaɗai ya ishe su, wa inna fawqahum qahirun, mun fi ƙarfin su ta ko ta ina. Kala Musa, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce liqaumihi, ga mutanensa, ista'inu billahi wasbiru. Ya ce musu ku nemi taimakon Allah, ku yi haƙuri. Ba jarrabawan ba kenan? To za ka ji ƙarshen yadda abun zai zo ya kasance. Shi Allah baya zalunci. Allah baya zalunci. Kala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce wa mutanensa ku nemi taimakon Allah kuma ku yi haƙuri. Innal arda lillah, ƙasa dai ta Allah ce. Ai Najeriya, Najeriyan Allah ne. Akwai wanda zai ce su suka shata Najeriya? Innal arda lillah, ƙasa ta Allah ce, yurithuha man yasha'u min ibadihi, yana gadar da ita ma wadda ya ga dama daga cikin bayinsa. Sai ce wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen al'amari yana ga masu tsoron Allah.
Duk rigimar da yadda ta rincaɓe, in an zo ƙarshe, to ƙarshen na masu tsoron Allah ne. Wal aqibatu lil muttaqin. Nasara tana ga masu imani, tana ga masu tsoron Allah, sai dai a gamu da jarrabawa yayi zafi, amma dai ƙarshen al'amari na ga masu kiyaye dokokin Allah. Ya ce musu ku yi haƙuri, ƙasa dai ta Allah ce, yana gadar da ita ma wadda yake so daga cikin bayinsa, kuma ƙarshen al'amari na ga masu tsoron Allah. Shi yasa kullum ka tsaya a ɓangaren gaskiya da tsoron Allah. Duk yadda wahala ta yi wahala, duk yadda al'amari ya yi tsanani, wallahi tsoron Allahnka da ka ga ranansa, za ka ga ranansa. Bin Allahnka za ka ga ranansa, ba zai taɓa zama ɗan da na sani ba. Kuma duk yadda ka zauna a kan ɓarna, wallahi ɓarnan duk yadda ka ɗana ta, to za ka zo ka ƙare da ɗan da na sani ne. Allah ya samu dace. Qalu udhina min qabli an ta'tiyana.
أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Qalu, sai suka ce mishi, udhina min qabli an ta'tiyana. Suka ce ma Annabi Musa, ai an cutar da mu tun kafin ka zo. Wa min ba'di ma ji'tana, haka nan bayan ka zo. Ka san Fir'auna yana kashe 'ya'yan Banu Isra'ila tun kan a haifi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shi a dole zai ɗauki mataki kar a haifi Annabi Musa. Udhina, suka ce an cutar da mu, babu gallazawar da Fir'auna bai mana ba, min qabli an ta'tiyana, tun kan ma ka zo, wa min ba'di ma ji'tana, to ga mu a cikin wannan azabar bayan ka zo. Kun ga ai an ɗauki lokaci. To haka Allah kuma yake jarabtar mu'mini. Jinya Annabi Ayyub alaihi salatu wasalam yayi tsawon shekara da shekaru, mai dukiya ne, duk abin da ya mallaka sai da ya ƙare, ‘ya'yansa duka sai da suka ƙare. Yana cikin jinya, amma da ya gama cin jarrabawan, Ubangiji ya bashi lafiya, ya dawo mishi da komai, har 'ya'yan ya sake haihuwar waɗansu. Ga irin jarrabawar Annabi Yusuf. To ita rayuwa haka take, tana cike da jarrabawa, tana cike da jarrabawa. Zaɓaɓɓu mafiya kusanci a gun Allah su ne annabawa da manzannin Allah. Allah yana jarabtar su. Saboda ka ita jarrabawa sunnar Allah ce a cikin rayuwa. In wannan ya tsallake ka, da ka gamu da wannan. In wannan ya tsallake ka, da ka gamu da wannan. To haka da a yi ta yi har Allah ya yi hukunci. Ƙalu, suka ce, udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Kala, sai ya ce, asa rabbukum an yuhlika aduwakum. Yace akwai fatar Ubangijinku zai halakar da abokan gabanku, wa yastakhlifakum fil ardi, ku kuma ya maye ku a bayan ƙasa, fa yanzura kaifa ta'malun, sai ga ku kuma ya da ku yi. Yana daga cikin tsarin Allah a rayuwa. Idan ka ce wani bai iya ba, sai ya kawo ka ko ya kawo naka, sai ga ku kuma ya da ku yi. Haka yake. Summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun.
خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Allah ya ce akwai waɗanda muka kawar saboda zaluncinsu da munanan ayyukansu. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim. Allah ce sai muka kawo ku mamaya a bayan ƙasa bayan sun tafi. Linanzura kaifa ta'malun. Allah ce ko kuma na ga yaya da ku yi. Yana daga cikin hau da yake hawan 'yan siyasa da yawa. Wani zai zo yana sukan wata gwamnati ce ba wai don barnan ba, sai don adawar.
Amma zai nuna kuskuren ne saboda ya yi adawa, ya samu satan ansa. To nashin shi ma sai ya zo, sai ya yi ɓarnan da tafi na wadda suka sauka a baya. In za ka yi faɗa, ka yi shi don Allah, ka yi don a gyara. In za ka yi suka, ka yi sukan don an yi ɓarna. Kar ka fake da rashin daidan mutum ka yi faɗa da shi a fakaice da sunan yayi ba daidai ba, sai a jarabce ka da abin da ya yi. Wani sunan nasiha zai maka, amma haushinka yake ji. Amma dai yanzu tun da ya samu gaba mai kyau, kayi ba daidai ba, to ya samu ƙofar da zai yi amfani da ita ya ci mutuncinka. Dama akwai kwancacciya, to sai a jarabce shi da abin da ya far maka a kai ɗin. Duk gwamnatocin nan ba haka suka yi ba? Duk wanda ya ce waccar gwamnatin barayi ne, sun yi sata, sun yi kaza, in suka zo suka tafka satan su kuma sai ka ga na wa'yancan wasa ne.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To dama ba wai an faɗi waccar ɗin don kishin al'umma da tausayinsu ba ne, a'a, an yi amfani ne da ɓarnansu don a kada su, a yaƙe su. To su ma sai a jarabce su da irin wannan ko abin da ya fi wannan muni. Duk wanda za ka yi magana a kansa, ka yi tsakaninka da Allah. In gyara za ka mishi, ka gyara mishi don ya yi ba daidai ba. Amma kar ka fake da ba daidansa ba, ka yi faɗa da shi ko ka tozarta shi don ka huce haushinka. Mun fahimta? Shi kuma Allah wannan tsarinsa ne a rayuwa. Babi ne na maiwa maiwa, babi ne na maiwa. Nan inda muke zaune muke karatun nan, waɗanda suka gabatar da tafsiri a masallacin nan, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, kafin mu zo zama muke yi ana tafsirin, muna zaune muna ci.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wadda bayan barinsa masallacin nan na fara tafsiri a masallacin nan shine Malam Salisu Zakariya, Allah ya ji kansa da rahama.
Allahu
So ni na dinga yi kenan har abada? Ba zai yi ba.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan sunnar Allah ce a rayuwa. Idan ofis ka shiga, watakila ai ba akan ka aka gina ofis ɗin ba, wani ne ya fita. Yalla bai, kai ma da ka fita. Idan gidan gwamnati ka je, ko local government ne, haka za ka ga hotunan waɗanda suka yi ciyamomin local government ɗin a jere. Wani lokacin da ya yi ciyaman na local government a wannan ƙaramar hukumar, ciyaman na yanzu bai ma gama primary school ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya wuce ko bai wuce ba? Za ka wuce ko ba za ka wuce ba? Idan fadar gwamnatin jiha ka je, hotunan waɗanda suka yi gwamnonin ga sunan a jere. Wani za ka samu tsakanin wannan gwamnan da wancan gwamnan ya kai shekara 40. Ya wuce ko bai wuce ba? Shi wannan zai wuce ko ba zai wuce ba? Zai wuce. To kawai ka yi abun da za ka zam zakaran gwajin dafi a ciyamomi, ka zama abin da za ka zam zakaran gwaji a tsakanin gwamnoni. Amma ba za ka wuce a zo ana nuna motarka ko gidanka ana cewa ya fi kowa gida ba, amma za a nuna ayyukanka a ce ya fi kowa taimakon al'umma.
Allahu akbar.
Dama ce. Duk lokacin da ka samu dama, dukiya Allah ya baka, kai ɗan kasuwa ne, mawa ka taimaki al'umma. Wata ran zai wuce, zai wuce. Ka je duk garuruwan nan, ka je ka bi shekara 30, masu kuɗin garin yanzu ba su ba ne masu kuɗin. Kowace jiha ka je ka bi shekara 30, 35, wadda za a kira sunansa a waɗancan shekarun shine mai kuɗi a gari kaza, yanzu ba shi ba ne mai kuɗi a gari kaza. Kai mai masu kuɗin yanzu ba ma 'yan familin wancan gidan ba ne.
Allahu akbar.
Lokacin da wancan mai kuɗin yake mai kuɗin garin a wancan lokacin, watakil wannan dako yake ko yaron shagon wani ne. Haka ne ko ba haka ba? To kai ma Alhaji zaka zo ka wuce. To amma ka yi abin da za a ce masu kuɗin kai ne zakaran gwajin dafi wajen taimakon al'umma da taimakon addini da kuma shiga hidimar rayuwar mutane, to arziki yayi. Amma duk motocin da ka tara, motocin ma za a wuce yayinsu.
Allahu akbar.
Ina jin ƙarshen Suratul An'am ne.
Yace wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ardi.
جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم.
Allahu akbar.
إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ardi. Allah ce shi ya sanya ku mamaya a bayan ƙasa. Wannan shine tsarin Allah. Waɗannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su zo. Yau ɗin nan wani jaririn zai sauko, to zai zo ya zauna a wata kujera ne na wanda shi kuma ya tafi. Ka je ka bi in gonaki ne, ka koma garinku, ƙauyenku, duk gonakin da ka sani gonar malam wane ne, gonar malam wane ne. In gonakin ka san guda 100, yanzu za ka samu gonakin kuma na su wane ne, ba na malam wane wancan ba ne, saboda ya wuce, watakila an raba gadon gonakin.
Allahu Akbar.
Ka je ka bi gidaje, gidaje, gidaje. Wannan gidan malam wane ne, wannan gidan malam wane ne, wannan gidan malam wane ne. Ka koma shekara 40 da suka wuce baya, yanzu gidan ba gidan malam wane ba ne. Ka koma sarakuna, wannan sarkin gari kaza ne, wannan sarkin gari kaza ne, wannan sarkin gari kaza ne. Shekara 40, 50 baya, yanzu in ka koma garin ba shi ba ne sarkin garin, ba shi ba ne man Daud, ba shi ba ne. To kai ma kar ka sake baki, za a maye ka duk abin da ka mallaka. Shi yasa lokacin da ka kare abin da Allah ya baka wajen saka riga da gina gidaje da sauransu, to za ka tafi a banza. Ka yi ƙoƙari, wala tansa nasibaka minad duniya. In ka sa riga ka gina gida, to ka gina lahira kuma ka gina bayin Allah. Yace musu asa rabbukum an yuhlika aduwakum, akwai fatar Ubangijinku ya halakar da abokan gabanku, wa yastakhlifakum fil ardi, ya maye ku a bayan ƙasa, fa yanzura kaifa ta'malun, kuma yaga ku kuma ya da ku, yaga ku kuma ya da ku. To haka rayuwa take, haka rayuwa take. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Mala da muna maka gyaran lokaci. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.